Mutane da dama suna ganin laifin iyayen da ke watsi da 'ya'yansu, ba sa son kulawa da su. Amma me yasa ba sa ganin laifin iyayen da ke watsi da iyayensu? Bayan har yanzu akwai iyayen da suke ganin cewa asara ce su zubar da dukiyansu don kawai su ga sun baiwa 'ya'yansu tarbiyya.
In san wannan shigar da kike yi, shiga irin ta a kori shari'a, da shi ne za ki tafi ki shiga cikin aji, ki shiga cikin mutane.
Abu yanzu fa zamani ya canja fa, ba kamar da ba ne fa, yanzu kai ya waye.
Mu fa matan mu na yanzu ba irin matan da ba ne. Matan mu na yanzu sun yi karatu, sun je makaranta. Kada ka sake sa bakinka a cikin abin da ya shafi iyalina.
Mujahid ba ɗana ba ne.
Abba, ka yi haƙuri da Allah, Allah ya huci zuciyarka.
The purpose of life is not to be happy, it is to be useful, to be honorable, and to be compassionate. Babi International, the home of creativity, submit another prize-winning movie, Mujahid, Mujahid.
Babu bajin kishi tun da mun zo gefen korama. Farata ke shigo yanzu babu ruwanki da tsangwama. Sifa ta sarauniya ko da yaushe yi mata lallama. Akwai albin shiri wanda da can ban yi nufin na furta ba.
Farar fuska ka duba kafin ka amince to ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce sun babba sai babba.
Na ɗauka rabuwa da kai abu mai sauƙi ne a gare ni.
Da babu yadda za a yi mutum yana son mutum har na tsawon kimanin shekara 3 kana tare da abin da kake so, kwatsam ka zo ka ce mata ta haƙura ta auri wani. Na sani cewa wannan mafita ne mai matuƙar wahala, amma ita kaɗai ce mafitar mu ne da ke.
Ka daɗe da biya min wannan karatun, na daɗe da wuce wannan shafin, saboda haka ba za ka ƙara yaudara ta da wa'annan maganganun naka ba.
Mujahid. Story screenplay Shafi'u Dauda Giwa, co-produced by Abba FKD, executive producer Fatima Muhammad Salisu.
A ina ce Binta?
Tana hannun Abu, yana ganin ina ta nema ko mu magana.
Produced by Abba Abubakar Babai and directed by the genius director Alukum Sak Sak.
Tashi kuma ta kwakwatan kurai. Kin ganan wajen yi miki kama da bariki ne ko ɗakin a shawo.
Abba ya haka.
Duk mutumin da ya wulaƙanta mahaifinsa ba zai taɓa gama da duniyar lafiya ba.
Baka ji can kanin ubanka. Shashin shamar mutunci.
Dakata da Allah. Mutumin banza, mutumin wofi. Wallahi ka bani kunya.
You have not lived today until you have done something for someone who can never repay you back. Mujahid.
Wai?
Mai nasibi ne.
Dan Allah ku bashi ya shigo.
Yalla bai. Ka san tsakanin mata da miji akwai sirri. Ka bani dama saboda maƙota da shauransu mu yi magana da ita.
Dan Allah.
Eh.
Yanzu aki ba shi dama ya haure.
Saboda me bazan sa ya gudu ba? Wannan bataliya da kuka zo ka tara nan mijina kaɗai za ku ɗauka?
Daga can kuwa. Lallai ke ma kin zama 'yar ta'adda kenan.
Ina za ku da ni? Ina? Wuta.
Ya Allah ni ku tafiye. Rubbish.
Ai ina za ku kai ina da
Mai nasibi.
Idan yi makwabta na wajen ar, ita tsohi na hawaye, ita mata su yi yakuwa, ba ga kuɗi ba mai su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye?
Mai nasibi naka ne.
Allahu akbar. Jinjin.
Waye mai nasibin nan ne?
Ce ba ne ne.
Mai nasibi.
Sai koyo sata yanzu ga ya baro mai kuɗi iri ne, in ya yi Allah ya sani zani cewa don ba sata ta ba wannan.
Mai nasibi. Oga.
Hatsabibi ne, tantiri ne, taƙadari.
Kare ni nace ya ruwa.
Amma ya taso da nasara da sa'ar rayuwa. Don haka mutanen gari suke kiransa da mai nasibi.
Yalla bai, dan Allah kai mun aikin gaba. Wallahi gobe za a yi maulidi a unguwarmu kuma ni ne zan buɗe taro da addu'a dan Allah.
Kace
Maulidi za a yi.
Akwai 'yan maulidi a cikin sel, sai ku yi cikin dare.
Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana.
Ɗaya takta mai kaya.
Saboda an raina ni gome.
Shi kenan. Allah ya
Mai Nasibi, Allah ya isa tsakanina da kai.
Mai Nasibi, kana taɓa wancan ka taɓa wancan, wata rana sai ka taɓa mara haƙuri. Mai Nasibi, shirin kamfanin Mai Sana'a Entertainment.
Mai Nasibi ka'ida ce, amarya Khadija kera, ai da alƙawali ko ka ɗauka, shawara ko baki dai, maganar da ko faɗi da dai, ranar murna ake, ranar farin ciki ne.
Ku kai ni gida ba na gani. A ina nake? Where are my eyes? I want to see you eyes. Wallahi da na sani ma maulidi na faɗa.
Mai Nasibi.
Ya shiga rigima da 'yan sanda da suka rota ɗin da sojoji, rigingimu na duniya ba wanda bai ɗauko ya ɗora kansa ba.
Uwar zuma ki tashi a biki. Wannan ba duka ba zagi na same su, ai sabalan na same su.
3,000 nake gani a wannan wayoyin duka.
Wai a baka bai buka ba a kuki ba? Haba da Allah, haba mana. Wai kuɗin mu naira miliyan 60.
Ku tabbatar da kun dawo da shi nan.
Ku nemi Mai Nasibi domin kashe kwarkwatar idanunku. Labari Musa Mai Sana'a, tsarawa Munzali Yan Bici, shiryawa Awwal Abdullahi, mataimakin mai ba da umarni Bashir Ɗaya, ba da umarnin shirin Musa Mai Sana'a.
Ya ce ɗan adam da gaggawa yake.
Allazi jama'a malan wa addada. Na'am, ana shadda nan take, cire ta da kan wannan. Yawwa.
Mai biya karatun shine.
Lafiya?
Ba kai nake ka kayan duk da na sata kake siya ba. Duk ina ƙarami na baka koya mun komai ba sai mummuna aƙida.
A dan bani minti ɗaya in shiga.
Ka je ina? Kuna barin sa yana tafiya, wallahi haurewa zai.
Mai Nasibi taɓa-taɓa yana nan fitowa.
Na zuwa ga misali na in an tara sai an yo ɗebewa. Matuƙar za a jurewa zara ta da ni zai karewa. Ga Afra mata ƙara karatu sai mun tattauna.
Rana ce wacce ba zan manta, kun san a cikin raina dama da abin da na sirranta. Ko wannan ce damar ƙarshe kun nuna buƙata ta. Ko bayan rai zan alfahari kan na cika burina.
Saratu, ina son ki. Son ki yana nema ya haukata ni.
Kaucewa fa kake kana so na. Idan baka same ni fa zaka haukace.
Ko kaɗan ban taɓa jin ina son Sara cikin zuciyata.
Ban taɓa son mutum a duniya irin Afan ba. San shi ya riga ya mamaye min zuciyata. Abu idan ban samu Afan ba, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali a rayuwata ba.
It's 2016 and it's a brand new presentation from the Palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment. Afra. Afra.
Za ka cire ta a zuciyarka ko ba za ka iya cire ta ba?
Ba ni na sa ta a cikin zuciyata ba, Allah ne ya sa ta.
Za ka yi cire ta ko in jefa shashi a cikin zuciyarka ku zauna tare?
Ini ita ɗin banza.
Har bindiga na gani.
Bindiga?
Afra, breathtaking beauty, charismatic, charming and adorable, in endless love with a celebrity. Afra. Suspense, love, emotion, backbiting, backstabbing, hypocrisy, deception. Afra. High voltage drama, confusion and tension as never. Afra. Afra.
Idan kai babu ruwa a idanunka, ni ina da shi. Tun da har za ka tsaya a gabana ka furta irin waɗannan kalaman.
Mu bar wannan zance tsakanin ni da kai, ni ma domin na bar shi kwata-kwata ya fita a zuciyata.
Ko mun bar wannan maganar, Lawan, ba za ta bar mu. Za ta zama sanadi na farko na ɓarkewar amintaka tsakanina da kai.
Afra, in Nura M. Inuwa movie, screenplay by Yakub M. Kumo, assistant director Aminu S. Polo. Afra. Produced by Abdul Ahmad Mekwashiwa and directed by Sadiq N. Mafia.
Alhaji, gona da mare ni tun ina aji biyu a primary school. Shi ma malamin da ya mare ni sai da fasa kansa da dutse. Kai ma yau zan fasa kanka amma da bindiga.
Afra. Afra. Get set for it.
Bamalirasa, tunda na zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Bamalirasa, tunda na zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Ya zo, na zo, da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Ya zo, na zo, da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Daɗin duniya shi ne zama da masoyi lafiya. Shi kuma zaman duniya ba a yi shi da hayaniya. Kowa ya zauna lafiya, ya zauna ne da zuciya ɗaya. Cewa ne a sha, mana bari a yi sata ko ɗaya. Wasu su ne mana kallon banza. Yau mu zama lamba ɗaya. Ya zo, na jin da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Wanda baya sha kar ya zo. Jin da ya zo, wanda baya sha kar ya zo. La. Hayya! From my Resta is back again. Ni ne na ƙara dawowa. Duk wanda zai sha ya zo, wanda ba zai sha ba sai ya koma. Haka ne, wanda zai iya sha sai ya sha, a sha a ji daɗin duniya kawai. A yi ta ba doka.
Na fito wallahi. A yanzu nan ma da yake ba ofis zan wuce kai tsaye ba. Akwai babban daraktan mu na kamfani, zan biya ta wajen shi saboda za mu ɗan yi wani mitin a babban ofisin taro da yake ofis ɗinsa.
To Allah ya kiyaye.
Amin. Ina wannan yarinya take?
Tana ɗaki, don ni yau tun da safe ma ban ga fitowar ta ba.
To abin da nake so da ki, je ki same ta. Ki gaya mata ina maganar da muka yi da ta kwana. Domin ni na gaji da yawan tara min kawai da take a gidan nan. In ta san bata shirya ba, in ta san bata shirya ba, to ki gaya mata ni na shirya. Dan akwai wanda zan bayar.
Za a gaya mata.
Kina jina ko?
Malika! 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 A'a. Ka ji wannan yarinyar.
Momi, ƙarfe nawa?
Dama ko da na zo na tashe ki, ki tashi ki yi sallah ba ki tashi kin yi sallah ba?
Wallahi Momi, mafarki ne wai kin zo kin tashi na.
Au mafarki ne ma ba da gaske ba. To dama ki tashi ki yi sallah. Ki tabbatar da kin tashi kin yi sallah ki same ni a falo ina so in magana da ki. Yanzu yanzu nan kar ki sake in koma ki sake komawa ki kwanta.
Ya daga haka kana ga fura-fura ya abi.
Yanzu yanzu nan na dawo daga church, na biyo lungun gida naku. Na ga yaron nan dan musulmi tare da ganwanka Joy.
A Sunday, ka tabbata ba idan ka ne baka abu ka gani sosai?
Na gan shi, na yi da huɗu da shi.
Thank you, zan ɗauki mataki. Thank you very much.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye. Kodo. Wai me yake faruwa da wannan yarinyar ne? She no dey hear word. Ba ta jin magana wallahi wannan yarinyar.
Da fatan dai kin yi sallah.
Haba momi. Wallahi kin samin ido akan wai sallah sallah sallah. Yawa ne fa.
Gaba ɗaya gidan nan kin fi kowa wasa da sallah. Ba ki son yin sallah akan lokaci, kin ga ko dole ne a dame ki. Kin yi sallah ko baki ba. Wai tsaya ma tukunna, ina kuka kwana ne ke da babanki? Kin san dai aikan nan da ya aike ni gurinki, baki ce komai ba.
Momi, gaskiya ni fa daɗi yana takura mu. Gaskiya. Yana takura rayuwata ni, dan Allah ki mai magana.
Gidanku. Dadin naki ke cewa yana takura, kun taɓa ganin uba ya takura ma ƴarsa?
Momi, ba haka nake nufi ba. Baki gane ba. Abin da nake nufi shine ni gaskiya ki wa daɗi magana, ni ya bani ci gaba da karatuna. Ni ba na son aure yanzu. Mutum ya aure da wuri duk mutum ya tsufa.
Gidanku. Kina ƴar aure? Ba aure ne ya haife ki ba? Kuma kya ce wai wai a baki ki ci gaba da karatu? To karatun nan dai ba yansa za a yi ba, sai dai in kin yi aure kya yi shi a gidan mijinki.
Gaskiya ni ba zan yi aure yanzu.
Uwaki.
Kina ji na? To duk wani buri na na duniya na rataye shi akan igiyar aurenki. Idan ba aurenki ne ba, to hankali na ba zai kwanta.
Ni ma ba ni da buri irin na kasance gidanka.
Ce. To kin gani, to yanzu in ana haka amma da irin wannan tafiya ana ɓoye-ɓoyen nan. Ba kowa ne
Mai girma Yesu na tuna da laifi. Mai girma Yesu na tuna da laifi. Mai girma Yesu na tuna. Kai. Ke? Me har da wannan mutum? Me har da shi?
Shi wannan buyagin uban waye shi?
He's my brother.
Ah, yaya?
Kana shan koko? Kana shan fura? Kana cin kosai? Kana sallah? Zan kama hannunka?
Ni ban ji shayin kama hannunka ba, kana shan giya, ka sha burkutu, ka bugu, ka sha sigari, ka sha wiwi. Sai ni za ka ji wani.
No! Sai ga mana magana banza, magana wofi. Kai, mun ma iyaka kaki. To yanzu ko auren ma yarinyar nan za mu yi? Ma neme ka kai mai sallah mu baka? Mai irin addinin mu za mu ɗauka mu bawa.
Kai yanzu kin goyi bayan abin da yake muni. Kin ji daɗin da ya muni.
Ga da Allah, get out.
Eh.
Get out.
A hannun ki da ke ni ta za ta lalace. Na sha tauri, ni ba abin da za ta mun. Har gaba da abada. Ba za mu daina zuwa nan ba. Kuma na ma gane ma abin da zan rinka yi. Nan gaba zan fara karya doka, ni ma in fara shigowa da makami. Wallahi duk wanda ya mun sai na binne mai wuƙa.
In kai suka tsaya dan
Mama! Mama!
Menene?
Look at this girl. Wannan gani me kira mutane ne?
Menene ya faru ne? Menene?
Ga ta kawai ta tsaya da wani katon banza. Kuma mama, kin san wani abu? Wai mai sallah? Look at this girl.
Wane ne wanda kuna tare da shi? Wane ne shi?
He's my classmate.
Ina so na mama, ni ma ina son shi sosai.
Ka saya, ka saya, ka saya na ce maka fa, ka saya. To, ya za ku dinga duka yaro na haka kullum? Kar ku kasa min yarinya da duka fa. Magana ne akan addini da kabilanci. Kuma za ta iya auren yaron nan.
Mama, kina son ki ce min abin da sai makin nan ta yi daidai? Okay. It's alright. It's okay. Ye mai girma Yesu na tuna da laifina. Ye mai girma Yesu na tuna da laifina. Ye mai girma Yesu na tuna. Ayana.
Dama kai ne?
Cap ijan. Ai abin da kika faɗa sai na faɗe shi. Malika, masha Allah tabarakallah ni ne.
Kai wai dan Allah me yasa tsaya tsaya in tambaye ka, me yasa wai kai baka da zuciya ne? Eh? Kullum idan ka zo gidan nan sai na yi maka walakanci. To me yasa kake kuma dawowa gurina?
Ya Malika. Haba bayar Allah. Da fa haka ake gane masoyi na gaskiya. Kuma Malika ki tabbatar da cewar ni mai ƙaunar ki ne. Kuma zan so a ce yau na ganki a ɗaki na kuma kin zamto matata. Alhamdulillah na ga wannan rana, alhamdulillah. Alhamdulillah.
La haɗa da ciwon kai. Kaga, dan Allah, dan Annabi ina roƙonka, ka sa tsanata a zuciyarka, dan Allah.
Subhanallah.
Haba.
Subhanallah. Malika, ki tofar da bakin yau. Kin fa aikata babban zunubi. Wannan magana fa kin shigo da shigowa a ciki fa. Ina son ki fahimce ni, ki kuma gane ni sarai, ki min na zahiri. Ni mai ƙaunar ki ne, kuma masoyinki ne, ya Malika. Kin fahimta? Kuma wallahi insha Allahu kika kore ni sau 1000, insha Allahu ne ko zan dawo sau 10,000.
Saboda rashin zuciya?
A ƙwarai kuwa. Malika, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam fa shugaban halittu ya ce idan zaka ki mutum ki shi saffa saffa, haka in zaka so shi ka so shi saffa saffa.
To naji.
Masha Allah tabarakallah, ta karaya ta ji maganar shugaba. Sannu a hankali wata zan zo ki ce min I love you ustaz, I love you ustaz, I love you. Allahu akbar. Tabbature ni kuma in ce miki masha Allah ana hubbaki ya hilwa ya sitta albanat namut alayki wan nazar.
Ango na Malika, na Malika sabon sarki. Shago da shafar ciki an san kana ƙara kallon ka.
Allahu akbar dameji.
Ango, ango, dai.
Wato dameji.
Na'am.
Wato ka sanya farin ciki na ka tattaro shi kaf. Ka damun da shi ya wuya. Allahu akbar.
Allah kuwa?
Abba, masha Allah.
Abin da ya kani kenan.
Na'am.
Na Malika ba gaba da gaba ba. Sai dubu ta taru.
Allahu Allah.
Ko sun taru sai sun shirya. Ko sun shirya sai sun dage.
Masha Allah tabarakallah.
Ka gaba ba ango.
Masha Allah. Wato yadda nake ƙaunar Malika.
Na'am.
Nake son Malika.
Na'am.
Idan aka ambaci Malika.
Eh.
Haba, sai na ji in akan gado nake gadon yana lilo da ni, yana lilo da ni.
Ango sabon sarki.
Idan ku akan abin hawa nake, sai na ji ni dan gangam.
Saboda Malika.
Kamar ina jirgin sama.
Ba kai laifi ba.
Idan ku tafiya nake sai na ji turus.
Ai abin da kake so.
Haba na ji annashuwa.
Abin da kake so.
Na'am.
Dan an faɗe shi an zuga ka a kansa.
Alhamdulillah.
Kaji ko me kai ko jirgi kai ne ka kamo ai ba kai laifi ba.
Na'am. Allahu akbar. Wato dameji.
Na'am.
Yau na maka alƙawari matuƙar zaka tafi gida.
Eh.
Ni ne zan maka cefane.
Ko da babu cefane.
Eh.
Ko da babu cefane sai na zuga ka akan Malika.
Da yar kazarka. Zaka tafi da dakwalwa ta kaza.
Ina ustaz.
Na'am.
Na taba ka da alheri.
Na gode maka.
Kare min kallon tsaf.
Alhamdulillah na ganka.
Kallon yanzu ba na ɗazu ba.
Na ganka dameji sosai.
Kana ji na?
Na'am.
Wato ustaz.
Na'am.
Idan duk garin nan an gani an rufe ido.
Masha Allah.
An ki faɗar gaskiya.
Masha Allah.
Don gudun kan rai ɓaci.
Eh.
To ni a matsayina
Na'am.
Na mutumi makusancinka.
Na'am. Na'am.
Wallahi ba zan shiru gida maka ba.
Ai na sani ka san lalle cewar Malika ta dace da ni. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wurin ake tafe.
Na'am.
Wato abin da nake so da kai ustaz.
Na'am.
Magana ta gaskiya.
Na'am.
Wannan yarinya Malika.
Na'am.
Ne makocinsu ne.
Na'am.
Ni na san tarbiyyarta.
Na'am.
Na san halinta. Na san aƙidinta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kana ji da kyau?
Na'am.
Wannan yarinya.
Na'am.
Malika.
Na'am, na'am, na biye da kai.
Ka kiyaye ta. Bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne domin tafi ƙarfinka.
Eh. Damage.
Na'am.
Damage.
Na'am.
Damage.
Na'am.
Wato zuwa kai nan har inda nake kasuwanci ka ci min mutunci?
In ga ma gaskiya ne.
Kai damage.
Na'am.
Ashe daman ni ina kallon ka kana cikin sahun masoyana? Ashe kana daga cikin 'yan bakin ciki?
Ni kwa ni ne masoyin.
Algungumi?
Duk abin da ka ce min.
Sha sha sha, za ka tashi ka bar gurin nan ko sai na yi ƙasa ƙasa da kai?
Ai ba gidan gado na ba ne, ba ko makabarta balle a ce an kane kenan.
Ka bar gurin nan.
Yanzu kuwa.
Wallahi kafin na tunzura, kafin na hasala.
Gaskiya.
Wallahi in na zabura zan mai da kai kwandem wallahi.
Gaskiya ne na biya maka. In an ba an huta, an kita, an halaka. Na je faɗa.
Sha sha sha. Dama abin da ya hana ka ci gaba kenan a rayuwa, kullum rigar ka ɗaya a yaƙi irin tawa. Ai, ni ma ba haka nake ba. Masha Allah tabarakallah. A'udhu billahi da kai kwandem. Mai yin kwandem da sunnar ma'aiki wanda yake so ya hana aure. Sha sha sha, mutumin banza, mutumin wofi, sha sha sha, mutumin da bai taɓa zuwa neman aure ba.
Samuel! Oh God! Ba sa ka daina wannan hali naka ba? Ba sa ka daina wannan abu wanda kana yi ba, kana cutar mu da makota.
Oh God. Haba mama. Haba mama. Ki gane wannan. I don't want to be disturbed when I'm happy. Wanda yake hutawa, mama baya son a zo a takura masa. Amma ke all the time idan ina hutawa zai ki zo ki matsa min.
Haka ne saka ce? You no go stop kenan ko? Ba sa ka daina ba.
Mama, da kin san daɗin wiwi, ina tabbatar miki ganja da kullum sai kin zo kin marmashe ran ku huta a kanki.
Idan ba ka daina, sai in je in kirawo pastor namu ya so ya maka addu'a namu na coci.
Awa mama. Da lokacin hutawa, da lokacin zuwa coci duk akwai bambanci. Dan lokacin hutawa a huta, lokacin zuwa coci ko zuwa wayancan masu zuwa masallaci su ware su je masallaci. Amma ki bar ni kawai in samu daddoza ayana.
Bai kamata akan don za a miki aure ba kawai sai ki ɗaga hankalinki ba. Ni a gani na ai wannan ba tunani ba ne mai kyau ba. Na ga ai babu abin da ya kai zaman gidan miji daɗi fa a rayuwar duniya.
Shamsiya, a duk lokacin da aka ce an mun aure, na tabbatar miki da cewa kashina ya bushe. Don bani da wani 'yancin kaina.
Haka lokacin zaki sami ƴancin kanki. Kina nufin wanda kika aura ba zai baki ki rayuwar da kike so ba a gidan shi?
Gaskiya ba zan taɓa yin abin da nake yi a cikin gidanmu a ce zan yi shi a gidan aure ba. Gaskiya na fi more rayuwata a gidanmu.
To, amma ni kuma a shawarata, me zai hana to ki samu wanda kamar kansa bai dan waye ba a cikin samarinki? Ki aure shi. Kin ga duk abin da kika shimfiɗa masa ina ga ai zai yi. Tunda ai hakan kike gudu.
Yawwa! Yar gari.
A shi ya ki ne.
Akwai wani me zan ce miki ne shara gaga da gaga.
Eh, kan dai ki ce baban su Aisha.
In ya zo ne ta mishi walaƙanci. Kin san shi?
Abin daren nan a gabana ma ya zo kallon banza ma bai ishe ki ba. Amma kuma har wani tsuguna miki yake yi?
Shi. Sai yanda na yi da shi, ne ta mishi walaƙanci, amma sai ya zo. Kawai sai in ce shi ne. Kin ga sai yanda na yi da shi.
Kin ga ko haka za a yi tunda yana son ki, duk abin da kika shimfiɗa masa ai na san zai bi.
Wallahi da hannata da hankali.
Allah, wannan ba abin ɗaga hankali ba ne. Za a yi ƙara sai kin ɗaga hankali?
Amma dai duk da haka dai. To.
Ni dai Allah ya samu a danshin ki.
Ɗauki auren ma ke so ni wallahi ban san aure kwana kusa nan. Ni da kawai sun samu na ne abin na a gidanmu.
A wallahi in kika yi aure. Lalle kina muguwar addu'a. Ai babu abin da ya kai yanci da jin daɗin rayuwa illa a ce yau kina zaune a gidan mijinki.
Allah ni kullum fata na Allah ya banni a gidanmu. Ƙawata na gode da shawarar da kika bani.
Na baki da alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah kuma ya nuna mana da za mu kai ki ɗaki dai.
Na yi amma dai kin san dai rai bai so ba, amma dan da dai kin ban shawara. Wanda irin rayuwa ne. To dole sai mutum ya yi aure. Ni gaskiya na fi jin daɗin rayuwar nan. In sha, in kwanta, in yi bacci. Amma na san yadda zan yi. Duk da dai daɗi dai.
Wannan na gajiya.
Yau sanda ya gida.
Lafiya lau. Yalla in ba za ka nemi ba. Wani kiɗa ne ke ji a nan.
Eh.
Biki na ake ko kuma mene me yake faruwa?
A'a, wani wasa ne na gargajiya da ake ana ce ma ƙoroso.
Me?
Ƙoroso.
Me kuroso?
Kiɗe-kiɗe ne na gargajiya da ake yi da ganguna da waye. Shi ake yi a nan baya.
Okay, nan ba shi ne?
Eh.
Okay, gidan wasa ne kenan.
Gidan wasa ne gaba ɗaya wajen.
Okay.
Wasa ne.
Ba dan zan je church ba, da sai na shiga wurin na ga inda ake, amma gobe zan ci gani.
Eh.
Na gode.
To, to Allah ya taimaka.
God bless you. God bless you.
Na gode.
Yeah, just.
Arne ne. Isa ya tara gashi. Wallahi.
Na zo ina da sha'awan kaɗe-kaɗe, kuma kaɗe-kaɗen da ya shafi gargajiya. A gaskiya lokacin da zan shige da na ji ana kiɗan, sai kiɗan yi kamar da kiɗan wajejenmu. To shi sana ga kuma kawai ya shigo.
So, don Allah, me sunanka?
To ni dai sunana Samuel, kuma ni Christian.
Yes, ai da ganin wannan gashin naka na san yes.
Da kenan.
Eh, da an shi da ko?
Da kenan, Eh.
Allahu akbar. So, Mala Samuel, to kai da ba Bahaushe ba, me baka sha'awa irin wannan abubuwan namu?
Ka san duk lokacin da aka ce kana da sha'awar kiɗe-kiɗe, kuma kamar ni na karanci art and theater, na yi music, kiɗa kenan, da irin na jita, wanda a garinmu bayan jitar akwai kiɗan, na gaya maka kiɗan da muke yi ya ɗan kama da wannan da kuke yi na eh.
Irin wanda muke namu. Ba matsala gaskiya ne.
To sai da na zo ne ma sai wani yaro yake ce ma ai abin da ke cewa wannan kiɗan ƙoros.
Good and fine.
To yayi kamar namu shine da jan hankali na to dole da abin da kana da sha'awar in ka ji shi dole ya tsaya maka a rai.
Eh.
Ka ji dalilin da ya sa na shigo cikin ku.
Alhamdulillah, nan gidan ba ni ne daraktan ɗin gidan nan ba. Daraktan ya ɗan fita zuwa studio. Amma in Allah ya so da zan yi ƙoƙarin ga na haɗa ku da shi ko a studio ne ko a nan don ku samu amala da shi. Kuma ai abin da muka ɗauka a Najeriya da Bahaushe da Igbo, Bayarabe, Fulani duk da all the same, duk ɗaya ne. Za ka iya rayuwa da kowane mutum.
Ka san abin da shugabanninmu suke ta ƙoƙari kenan. Kullum idan shugaba ya hau burinsu kawai ga an samu haɗin kai, unity. Ko in ka ɗauko alamar ƙasar mu za ga unity shine na farko. To amma abin mamaki sai ga kalilan ne daga cikin muka san wannan.
Suke ba sa ai sare. Sale zo mana. Zo, zo, zo mana. Da Allah wannan bakon mai da Allah. Da Allah ji a sa masa ɗan lemo da ɗan ruwa ɗan sha ko? To shi ba problem.
Kenan ba matsala.
Eh to. Yanzu za mu je da ke cikin dress room. Dan huce a kama lemo ka ɗan sha, ka ɗan yi wane ne. Amma ka ɗan ƙasashen waje ko? Na yanka da jita da waye.
Na yi yawo da yawa a duniya. Na shiga ƙasashen Afirka sosai. Na je kamar Zambia, Ghana, Togo, Miami. A Jamaica na sami kyakkyawan horo na shi kiɗan rasta, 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 rasta.
Wannan Rastaman. Eh.
Inda a ce akwai lokaci zan iya ɗan gwada maka kiɗan koda kamar a na rediyo dan na ɗauka.
To, duk da dai a shi ne.
Ina abin da amma tunda Allah ya sa na zo nan ba wani
Amma da ka gani ba gidan talabijin ba kamata kuma ka ɗan nuna wa ɗan gada rasta ne yake ka gani.
Rastaman vibration.
Well, Samuel, kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu. Yaro na ya gaya mun komai, ya mun bayanin komai a studio. Sailin nan na ce, ai muna buƙatar talented artists irin ku, waɗanda suke da talent, waɗanda za su zo su fitar da talent ɗin duniya ta gani, akwai ƙwaya a iya. Saboda ka Samuel, wannan wani time ne ka samu wanda ni zan yi grooming ɗinka, zan ɗaga ka in mai da kai wani abu. Ina mai tabbatar maka da cewa zan yi sponsoring ɗinka, zan saka kuɗi a kanka, zan saka a kan wani jadawali da za ka zama superstar. Duniya ta kalle ka, ka zama cikakken mawaƙin da duniya za ta yi alfahari da kai. Samuel, mun haɗu. At any time zan iya kiran ka in ce ma ka zo studio domin fara ɗora ka akan hanyoyin da za ka ɗora waƙoƙinka, tabbatar da cewa ka iya waƙa kamar yadda ya dace.
Thank you, sir.
So Samuel, don't worry, ni ne manajan ka yanzu.
Thank you. Thank you very much, sir.
Za mu ɗora ka a hanyoyin da za ka zama wani abu a duniya.
Thank you, sir.
Ka zo studio ka same ni.
Thank you, sir. Thank you very much, sir.
Come on.
God bless you, sir.
Thank you.
God bless you.
Yeah.
Thank you, sir. Jah bless you, sir. Jah bless you. Yeah.
So kana ganin chorus ɗin ko? Ka ga yadda chorus ɗin suke ko?
Yes.
Ni zan ɗora maka chorus ɗin. So ka kuma ainihin waƙoƙin main the main waƙoƙin su za ka ɗora waɗannan Na kan line su zaka dora. Na dora ma chorus din. Ya zo, ya zo, ya zo, da kuma kai zaka dora ainihin baitukan ɗaya bayan ɗaya. So abin da nake buƙata da kai shine ya kasance da cewa idan zaka dora muryarka, dole su kai making ita ta zama irin bold, ta zama babba babba babba.
Okay. Yes.
So dole sai ka saki muryarka ta yi ƙarfi, shine zai ba da aman abin da ake buƙata.
Exactly.
You get me?
Yes.
Yawa, so saboda haka ga waƙoƙin nan a rubuce suke.
Okay.
Ni zan maka chorus din, kai kuma zaka dora main waƙoƙin duk, zaka rinka dora, zaka rinka dora, zaka rinka dora.
Okay.
Ka gane ko? So da Allah ba na son mu samu mistake.
Eh, ya gani. Babu.
Ka yi shi yanda exactly yanda ke akan nan. So in ka ba da abin da ake so, za mu samu abin da muke buƙata.
I will do it. I will do it.
Wannan zai zama mana hit, hit, hit.
I will do it.
Ka gane? So bara mu dan soma tunda sound man din yana so sound start. Okay. Ya amsa. Rasta ya zo, Emeni rasa, tunda ya zo, duk wanda bayan shakai ya zo, ya zo, ya zo, ya zo, kani ya zo, ya zo, ya zo, duk mai shakai ya zo, ya zo. Cut, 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 cut. Dole sai kana ɗaga muryarka. Yanzu ka gane, zan baka chance ne.
Okay.
Za ka ɗora mun wannan ainihin main subject ɗin, waɗannan waƙoƙin su za ka ɗora.
Okay.
In ka ɗora, ni zan daga baya zan zo ɗora maka chorus ɗin.
Okay.
Ka gane?
Yes.
So amma ina buƙata fa in na fita sai ka za ka ɗan kusanto da mic ɗin.
Don't worry. Okay.
Ka gane? Kuma ka saki muryarka.
Okay.
Muryarka ina so ta yi bold, ta yi ta kauri.
Okay.
Ka san kai hip hop ne ba? Hip hop ne?
Yes, I got it. Yes.
So you have to show yourself cewa kai hip hop ɗin ne.
Don't worry, master.
Ka gane?
Yes.
So zan tsaya daga bayan ainihin wani sound man ɗin, zan ringa directing ɗinka yanda za ka yi domin ringa jin yanda sound ɗin yake fita.
Okay.
You get me?
Yes.
Pick up.
Ha ha ha! Woo! Hey, oh yeah. Hey, uh-uh. Bamali rasa, tunda na zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Bamali rasa, tunda na zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Ha! Ya zo, na zo, tunda ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Ya zo, na zo, tunda ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Ina ɗin duniya, shi ne zama da masoyi lafiya. Shi kuma zaman duniya, ba a yi shi da hayaniya. Kowa ya zauna lafiya, ya zauna ne da zuciya ɗaya. Cewa ne a sha, mana bari a yi sata ko ɗaya. Wasu suna mana kallon banza. Yau mu zama lamba ɗaya. Ya zo, na jin da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Wanda baya sha kar ya zo. Tun da ya zo, wanda baya sha kar ya zo. La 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 la. Hayya! Bamali Rasa is back again. Ni ne na ƙara dawowa. Duk wanda zai sha ya zo, wanda ba zai sha ba sai ya koma. Haka ne, wanda zai iya sha sai ya sha, a sha a ji daɗin duniya kawai. A yi ta ba doka. Hey! Ya zo, na jin da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Baya sha kar ya zo. Na jin da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Kar ya zo, kar ya zo. Ali Kalarawi kai ma ka zo, ka sha, kai ma ka zo, Munzali Shama kai ma ka zo, ka sha, kai ma ka zo, Abdulhadi Madobi kai ma ka zo, ka sha, kai ma ka zo, Tijjani Bata kai ma ka zo, ka sha, kai ma ka zo, Halifa kai ma ka zo, Alhus kai ma zo ka sha, Salisu Ma'azu kai ma ka zo, Abubakar H. Kura ka zo. Ya zo, na zo, da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Baya sha kar ya zo. Na zo, da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Kar ya zo, kar ya zo. Na ga masoyan gaske, na ga masu hassada.
Shakar ya zo, ya zo, kuma ya zo, duk wanda baya shakar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya shakar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya shakar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya shakar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya shakar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya shakar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya shakar ya zo.
Shi ne zuwa ba ko faɗa ba.
Yanzu ke tafe?
Eh mana, ina yini?
Lafiya lau, na gajiya. Ya gida, ya kika bar su?
Lafiya ƙalau, sun ce a gaishe ku sosai.
To muna ansawa. Sai ku je ciki, ki huta ki ci abinci ko?
Ko sai na nuna miki gida. Haba Hadiza, ki kashe wannan abun mana, bacci nake ji wallahi, kin dame ni da ƙara.
Ni waƙa ta nake ji, ba zan iya kashewa ba gaskiya.
To ki sa earpiece mana, kin fata kura min, ki kashe mana to. A'a.
Na baro earpiece ɗina a gida.
Kin baro earpiece ɗinki daga gida. Ki tashi, akwai nawa a durowa, ki je ki ɗauka ki sa. In ba ka ba ki tashi ki bar ɗakin nan.
Yanzu dai na ji magana.
Hadiza, Hadiza!
Ha. Momi ai ba za ta ji ki ba saboda ta toshe kunnenta.
Hadiza! Me kike ji haka?
Wallahi wata sabuwar waƙa ce nake ji.
Waƙa? Ina laifin ki sa karatun Alƙur'ani a kunnenki, ki riƙa ji, sai ki sa wani wai waƙa.
A kamar yadda ne muku alkawari a can baya cewar akwai shahararren mawaƙi wanda duniya ta sani.
La, kin gan shi ma ana fira da shi a gidan TV.
Shiwa.
Wanda duniya ta sani, kuma za ku ji daɗi idan na kawo muku shi wannan gida na ce ina tafe da shi. To a yau na yi ƙoƙarin wannan cika alkawari. Wannan baƙo ba wani ba ne, wannan baƙo sai Samuel, wanda aka fi sani da Bob Marley. A yau a wannan gida ina tare da Bob Marley. A Bob Marley, idan ba za ka damu ba, zan so ka yi wa 'yan kallo takaitaccen bayani na sunanka da kuma shekarar da aka haife ka.
Kamar yadda kai bayani, sunana Samuel, kuma an haife ni a Jamaica. Na yi karatu daidai gwargwado, kuma waƙoƙina sun zagaya ba wai kawai cikin Afirka ba, har zuwa ƙasashen Turai.
Kamar yadda muka ji takaitaccen tarihi naka, mai kallon mu za su so su ji wai menene ma har ya burge ka ka fara waƙa, kuma da yaushe ne ka fara waƙa, kuma wace irin wahala ka sha da gwagwarmaya da fama da kai a harkar ka ta waƙa da kai har kawo zuwa wannan lokaci da kake.
Eh to, abin da ya bani sha'awa wajen shiga wannan harkar tawa, kamar yadda na gaya maka, an haife ni a 1888. A lokacin babu ci gaba na kwamfuta da za ta iya tace waƙa, ta tace ta tace murya har a sami kyakkyawan sauti na waƙa. To a wani lokacin nakan yi amfani da kamar haka ɗan ko mai na samu haka, nakan na buga don in dinga jin wannan irin sautin nawa da nake so in ji. Shine abin da ya sa na ya bani sha'awa na shiga ita wannan sana'ar tawa.
Wato 'yan kallo, kun ji da yanda har ya fara waƙa. Ba dan lokaci yana hararen mu ba, da sai in ce ma ya dan taba mana waƙar kaɗan mu ji.
Buffalo Soldier, zani je America. Buffalo Soldier.
A to, na katse ka haka.
Okay.
A kamar yanda mutane suke sauraron ka, akwai wata 'yar tsaraba ne ko kuma wata 'yar waƙa da kai sabuwa ne wacce kake irin kan gaba da ka zo ka kaddamo da mutane ita haka?
Wal wato presenter, akwai babban albashir da nake so in yi wa masu gani, masu kallo na da masu kuma sauraro na. Akwai waƙa da na yi sabuwa wanda nake son a nan wani da takaitaccen lokaci za a ainihin kaddamar da ita. Za yi kuma waƙar idan aka zo kaddamar da ita bayan an sa ta a cikin ainihin CD ko whatever, to zan yi ta kuma live. Zan yi staging waƙar jama'a su gani. Eh, insha Allah.
A wani guri kenan za a kaddamar da ita.
A wani wuri za a yi.
To ai sai ka gaya wa 'yan kallo gurin da za ka kaddamar da waƙar domin su zo su ma kamar yadda suke sun daɗe suna sauraron hakan ne.
To kamar yadda masoya na maza da mata, ina tabbatar muku nan da ɗan wani takaitaccen lokaci zan kaddamar da ita wannan sabuwar waƙar tawa a TJ Multipurpose. Na tabbata wanda zai ji wannan ya san gurin, kuma a nan ne zan kaddamar da ita wannan waƙar.
Ato masu jimurin kallon mu, kun ji bakonmu da muke tare da shi yau, Samuel, wanda kuka fi sani da Bamali. To duka duka a madadina ni Ishaq Ibrahim da kuma bakonmu na yau Samuel, wanda kuka fi sani da Bamali, da kuma gidan rediyo, gidan talabijin din namu mai albarka SMR sa mai kallo raha, nake muku assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗa shiri na gaba.
Jah bless you. Jah bless you. Jah bless you too.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke kuma abin da kika zaɓar wa kanki kenan. Kallon wannan abubuwa da ake yi, wannan shirme-shirmen abubuwa.
Ki haƙuri mama. Waƙoƙin mutumin nan suna tsuma ni, kuma in Allah da ina so ni ma in halarci wannan taron da za a yi.
Momi, wallahi haka jiya ta hana ni bacci. Kwana tai tana jin wannan waƙoƙin. Ni ban san wane irin wannan abu ne haka.
Ki haƙuri, in Allah da zan tuna.
To Allah ya yarda. Allah ya sa ki daina.
Kiran ki ne in ji ina maganar mu ta kwana wacce muka da ke. Kina neman ki mai da mu ƙananan mutane. Na turo mahaifiyarki ga ta nan, na ce ki gaya mata halin da ake ciki, amma kin tsaya sai jan kafa kike. Wane ne wanda kika fitar mana? Domin ni na gaji da yawace yawacen da zaman da kike a gidan nan, ga mu gaki. Magana nake miki ba, in kuma kin san baki shirya ba, dama ba shirin ki ake buƙata ba. Ni na riga na gama shiryawa, ki gaya mata.
Ba magana ake miki ba. Ki yi magana.
Haba. Daddy. Ustaz ne fa.
Ustaz kuma.
Kin ga, ƙyale ta, ƙyale ta. Ustaz ko? Ustaz. An gama.
Wai dan Allah me yasa ba kya son yin aure?
Ke, ki dinga sanin abin da zai dinga fita daga bakin ki. Ina ruwanki da maganar aure na? Me ya shafe ki?
To da ki faɗa dai, da kai ki faɗa na san me yasa ba kya son aure.
Ke, wai ke me ya shafe ki da maganar aure na ne? Ina ruwanki? Eh? Ki dinga sanin abin da zaki dinga faɗa, kuma ki dinga sanin abin da zai dinga fita daga bakin ki. Yauwa.
Na san ba kya son aure ne don mijinki ba zai baki ki dinga wannan shaye-shayen da kike yi.
Ke? Ni za ki gaya wa haka? Ki dinga sanin abin da zai dinga fita daga bakin ki. Ki kiyaye ni. Ba gwada ni shaye-shaye nake yi ba ɗaki. Ke fa, kin ce kina bin banzan mawaƙi ga sha'ar ne baya sallah.
Ai ƙara ni ban zama waƙi na biye mawa ba shaye-shaye nake yi.
Ke! Tashi, tashi ki fita daga ɗakin nan. Tashi na ce!
Kai hankali, kar kai mana barna.
A'a, ni kofi ma zan sha ba wani abu zan sha na arziki ba.
A'a, shi kan talakawa.
Salamu alaikum.
Na san baka gane wa ke magana ba.
Na'am, da wa nake magana?
Aba malam.
Sunana Malika.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ustaz, ka bani abin da
Don Allah dakata, don Allah kar ka daɗa min numfashi.
Kaga, na san za ka yi mamakin kiran da na yi ko?
Eh, na'am. Na'am Malika.
To, ka zo, babana na neman ka domin na tsaye da kai a matsayin mijin da zan aura.
Kin zaɓe na mijin aure? Allahu akbar. Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Allah na gode maka.
Wannan namba na ne, sai ka save.
A yanzu.
To dai wannan wani irin business ne? Na zo siyayya ka shi kuɗi na ka bani canji, ka ɗauka kuɗin ka ka bani, me amfanin
kuɗi? Ya haƙuri. Eh. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai man afuwa.
Malam, kamar ya ai ma afuwa. Wannan wani irin wulakanci ne. A ka san kuma tun ɗazu muke jiran ka, bai kamata ai kai mana haka ba.
Don Allah gashi, masha Allah. Ayi haƙuri, na bar maka kuɗin. Eh, ayi haƙuri, ni daga yau don Allah ka sanarwa duk wanda zai zo ya sai kaya a nan, sai bayan sati ɗaya an gama cin amarki. Malika ce ta zaɓe ni a matsayin mijin aure. Masha Allah, tabarakallah.
Kai da ka san ba za ka sai mana da kayan ba, ka tsaye da mu. Ai sai ka ga mana tun wani ka ɓata mana lokaci.
Haba jikan talakawa. Har da kai? Har da kai?
Ai wannan wallahi wannan rahin Alaji ne da wulakanci.
A'a, ka yi haƙuri. Bari in turo yaro, don Allah za a rufe. Don Allah ka yi haƙuri, ka riƙe kuɗinka. Yi haƙuri. Masha Allah, masha Allah.
Da ka san ba za ka sai mana ba, ka tsaye da mu ba. Sha sha sha.
Sha sha shan ustaji kawai. Mace kalilan ƙwaya ɗaya ta sa shi a cikin wani halin banza, aikin banza ake.
Sha sha. Wallahi nan da shago inda sai ya ce nan ba zan ƙara dawo ba. Bai san ciwon mutane ba. Bai san darajar mutane ba. Sha shan banza sha sha.
Mutane da dama suna ganin laifin iyayen da ke watsi da 'ya'yansu, ba sa son kulawa da su. Amma me yasa ba sa ganin laifin iyayen da ke watsi da iyayensu? Bayan har yanzu akwai iyayen da suke ganin cewa asara ce su zubar da dukiyansu don kawai su ga sun baiwa 'ya'yansu tarbiyya.
In Salma, wannan shigar da kike yi, shiga irin ta a kori shari'a, da shi ne za ki tafi ki shiga cikin aji, ki shiga cikin mutane.
Abba, yanzu fa zamani ya canja fa, ba kamar da ba ne fa, yanzu kai ya waye.
Mu fa matan mu na yanzu ba irin matan da ba ne. Matan mu na yanzu sun yi karatu, sun je makaranta. Kada ka sake sa bakinka a cikin abin da ya shafi iyalina.
Mujahid ba ɗana ba ne.
Abba, ka yi haƙuri da Allah, Allah ya huci zuciyarka.
The purpose of life is not to be happy, it is to be useful, to be honorable, and to be compassionate. Babi International, the home of creativity, submit another prize-winning movie, Mujahid, Mujahid.
Mamu bajin kishi tun da mun zo gefen korama. Farata ke shigo yanzu babu ruwanki da tsangwama. Sufa ta sarauniya ko da yaushe yi mata lallama. Akwai alabin shiri wanda dacen ban yi nufin na furta ba. Farar fuska ka duba kafin ka amince to ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce so babba sai babba.
Na ɗauka rabuwa da kai abu mai sauƙi ne a gare ni.
Da babu yadda za a yi mutum yana son mutum har na tsawon kimanin shekara 3 kana tare da abin da kake so, kwatsam ka zo ka ce mata ta haƙura ta auri wani. Na sani cewa wannan mafita ne mai matuƙar wahala, amma ita kaɗai ce mafitar mu ne da ke.
Ka daɗe da biya min wannan karatun, na daɗe da wuce wannan shafin, saboda haka ba za ka ƙara yaudara ta da waɗannan maganganun naka ba.
Mujahid. Story screenplay Shafi'u Dauda Giwa, co-produced by Abba FKD, executive producer Fatima Muhammad Salisu.
A ina kika ganta?
Tana hannun Abba, yana gani ina ta nema ko mun magana.
Produced by Abba Abubakar Babai and directed by the genius director Alukum Sak Sak.
Tashi ku fita, kwakwatan kurai ne. Kin ganan wajen yi miki kama da bariki ne ko ɗakin a shawo?
Abba, ya haka?
Duk mutumin da ya wulaƙanta mahaifinsa ba zai taɓa gama da duniyar lafiya ba.
Tafi ka je can ka nemi ubanka. Shashasha mara mutunci. Dakata da Allah. Mutumin banza, mutumin wofi. Wallahi ka bani kunya.
You have not lived today until you have done something for someone who can never repay you back. Mujahid.
Assalamu alaikum. Khalil bayanan ne?
Eh, bayan.
Mato kamar na ga motar sa waje bai nisa ba ne?
Wallahi ban sani ba, baba. Khalil, ka gama aikin da na saka ne?
Murya Abba na ji farko.
Ah, rufe mun baki. Ba za ka je kai mun aikin na saka. Wallahi na dan mun aiki ne baba, shi yasa.
Ka san dai ni mahaifiyarka ce ko? Yanzu ina son ka saki wannan yarinya ba tare da ɓata lokaci ba yanzu nan.
Amma shi zan iya zama ba tare da Khadija ba.
Kai! Khalil, na ba su nan da minti 1 su fita daga cikin gidan nan.
Ko ku fitan?
You don't love someone because of their looks or their status or their possessions or their background. You love them because they sing a song only your heart can understand.
Ma kira. To yau Allah ya tona asirinki. Duk wani abu da yake a bayan ido kike tunanin cewar ban sani ba. Ina da labarin duk abin da kike sa. Ina mun ladabin ƙarya kina nuna min cewa kina so na bayan ido na ba haka ba ne.
Mummunar Aƙida.
Mu ba za mu haɗa zuri'a da matsiyata talaka irin bari gaya miki. Idan mu talaka ne ku wani iri ne? Eh? Me kike nufi kenan? Kina nufin umman mu kenan?
Babaye International features the popular superhit Hausa novel Mummunar Aƙida, this time in motion picture.
Komai da lokaci amarya zo ta soke bi bayan mijinki. Kuda da kin kaji mata iyaye ne za su yi rakiyarki. Dama ki daina sake-sake, aure wuyanki ya yi sarke. Na san cikar amarya ai mata kara kuka take yin manata. Wacce bata da gata in ta rasa yanzu ka dishewar makota. Ku ce magulmaci ya makance, na ta gargaɗin masu kibce. Da kun ji tambari an yi bugawa sai a gida na saraki. Laula za ki sha ki nasara kin yi maganin masu baki. Ku ce matambayi bai bata ba, mai bayarwa ba za yi rashi ba.
Munafuka, algunguma, mara zuciya, butulu irin ki. Me kika yi a kai? Yayi ɗalilin magana. An ban da rashin zuciya ke ai miki zabgegiyar amarya ki zo nan.
Mummunar Aƙida. Executive Producer Fatima Muhammad Salisu. Producer Abba Abubakar Babaye. Story Hafsat Eladan. Screenplay Kabiru Dauda Giwa.
Tun da nake jiran. Kake jiran ta? Waye nan? Tun da suke jiran ta? Waye shi? Waye shi ne ce? Waye shi?
Mummunar Aƙida. Directed by Ali Gumzak.
Wai me isa mutane suka zaɓi rayuwar nan ta duniya ne fiye da abin da za su je su tara a kiyama?
Babu abin da ke cike da zuciyata irin tunanin Tanimu. Wallahi tausayin halin da zai shiga nake yi.
Mun cuci mutane ya fi mutum 1000, amma baki taɓa tausayin mutum ko da ƙwaya ɗaya ba.
Ke dalla rufe mu baki dalla. Kin manta mutumin da kika damfara?
Tsiya gado ne, haka shi ma na arziki gado ne. Ko da kare ya garwar kura kuma ya nemi ya zauna da lafiya a jikinsa, babu abin da ya faɗa illa da kyau.
Dukiyar nan fa ba taka bace ba kuma tawa bace.
Na fi kowa sanin ba dukiyar ka bace kuma ba tawa bace.
Zaka tilasta ni ɗauki mataki na gaba.
Hajiya! Hajiya! Wace shi? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tabbas haka ni ma na faɗa da kyau.
Eh, maganar kaya da 'ya'yanka suka zo kuka saya shine muke maganar kuɗi.
Kuɗi da kyau. Da kyau. Da kyau. Hajiya, ki taimaka mun sadaka.
Ya fi san gidanmu.
You are under arrest. Da kyau.
Ɗan da fara.
Ba kyau. Da kyau.
Daga zubin zuwa tsarin tafiyar babu ƙarya, kun san kamfanin da ke kawo muku irin wannan, TJ Multipurpose Concept suka kawo muku Da Kyau.
Ina zuwa ne haka?
Ina kake so mu je? Ke duk ba ke kika jawo mutane ba. Matsoraci baya zama gwani.
Ni na tabbata yanzu 'yan sanda sun fara bibiyar mu kenan, suna farautar mu.
Hajiya tana nan kuwa?
Eh, tana ciki, tana ciki. Ƙarya nake miki, Hajiya ba ta nan, ta tafi unguwa. Duk lokacin da kika ji aljini yana nema ya faɗa kanki, to riƙa karanta Li'ilafi da Ayatul Kursi.
Da Kyau. Labari Tijjani Bata, tsara labari Ayu Usman, shiryawa Salihu Muhammad, ɗaukar nauyi Mustapha B Mai da La'ilu. Mataimakan masu ba da umarni Baban Gida Bangis tare da Abubakar H. Kura. Ba da umarni Salisu Ma'azin Rijiyar Zaki. Da Kyau.
Sam ba zan yadda ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Ta hanyar da zan bi don in binciko in tabbatar da cewa ga asalin waɗanda suke wannan sabon, sai na yi shi.
You are under arrest, Alhaji.
Da kyau, da kyau, da kyau.
Da kyau.
Da Kyau. Allah kai mana da kyau.
Na zama soja, baban mai turancin Amerika ya fi na Afirka. Can wani bye bye, gani zan tafi Amerika.